Muna Abujar har yanzu, inda mutane ke fargabar cewa yunkurin gwamnati na rusa unguwanni marasa galihu ko matsugunan da aka yi su ba bisa ka'ida ba a babban birnin na Najeriya zai ƙara tsananta wahalar ga dubban mutane. Rahotanni sun ce akwai yiwuwar gwamnati ta rusa wasu unguwanni da aka yi matsugunai ba bisa ka'ida ba 30 a Abuja, a wani mataki na tabbatar da aiki da tsarin babban birnin ƙasar. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Tsadar kuɗin haya da kuɗin fili ta tilastawa da dama daga ma'aikata zama a ƙananan unguwannin da ke zagaye da babban birnin Najeriya Abuja. Rushe gidaje a wasu ƙananan unguwanni a birnin tarayya Abuja da ma wasu a biranen Najeriya ba sabon abu ba ne. Ministan babban birnin ƙasar Nyesom Wike ya bayyana ƙudurin hukumar kula da babban birnin na rushe wasu unguwanni wanda galibi nan talakawa da ƙananan ma'aikata ke zama. Gidan Mr. Bala'iya na cikin gidajen da hukumar kula da babban birnin ƙasar za ta rushe.
Duka gidajen mu da kana gani an sa a location duka. To ina ne suna so mu je? An taɓa yi haka, mun zama awaki ne ko awaki ma na yi masu buka. Amma ga mu nan yanzu nan ko dare ko rana ana sace a zo a yi mana demolition wanda ba daidai ba ne.
A kowane lokaci ƙungiyoyin kare haƙƙin marasa galihu na nuna damuwa da matakin gwamnati na rushe gidaje ba tare da samarwa mutane wani matsugunin ba.
Abin da gwamnati take yi shine ke jawowa kaga an samu Boko Haram. Shine ke jawowa kaga an samu different different agitation. Inyamurai suna agitating, su ma suna nuna nasu bacin rai. Mutanen mu ma suna faɗa nasu bacin rai. Gwamnati sai ta bari sai damuwa ta zo kamin nan a zuwa nema yaya za a yi.
Hukumomi a Abuja na zargin mutane da yin gini ba bisa ka'ida ba a birnin, wanda hakan ya saɓawa tsarin birnin.
Duk mutumin da yake so ya zauna Abuja dole sai ya bi ka'idan zama a Abuja. Saboda haka idan ka zo ka zauna inda ba bai dace ba, inda yake ba huruminka ba ne, ka je ka kama wuri ka zauna, dole doka za ta bi kanka. Saboda haka shi yasa kaga muke yin abin da muke yin nan.
Ƙwararre kan harkar gine-ginen gidaje, Injiniya Ali Yunusa, na ganin dole a sauƙaƙa yadda talakawa za su samu filin gini cikin sauƙi.
If government can make it easy.
Idan gwamnati za ta sauƙaƙa samun fili cikin sauƙi zai taimaka sosai. Haka zalika, dole gwamnati ta bunƙasa bincike kan yadda za a zamanantar da gininmu na asali a ƙasar nan.
Local materials that will be less expensive than what we are using today.
Rushe ƙananan unguwanni jiya a Abuja ya haddasa karayar arzikin wasu, yayin da ya tilasta wasu komawa ƙauye. Alhassan Bala, taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Muna Abujar har yanzu, inda mutane ke fargabar cewa yunkurin gwamnati na rusa unguwanni marasa galihu ko matsugunan da aka yi su ba bisa ka'ida ba a babban birnin na Najeriya zai ƙara tsananta wahalar ga dubban mutane. Rahotanni sun ce akwai yiwuwar gwamnati ta rusa wasu unguwanni da aka yi matsugunai ba bisa ka'ida ba 30 a Abuja, a wani mataki na tabbatar da aiki da tsarin babban birnin ƙasar. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Tsadar kuɗin haya da kuɗin fili ta tilastawa da dama daga ma'aikata zama a ƙananan unguwannin da ke zagaye da babban birnin Najeriya Abuja. Rushe gidaje a wasu ƙananan unguwanni a birnin tarayya Abuja da ma wasu a biranen Najeriya ba sabon abu ba ne. Ministan babban birnin ƙasar Nyesom Wike ya bayyana ƙudurin hukumar kula da babban birnin na rushe wasu unguwanni wanda galibi nan talakawa da ƙananan ma'aikata ke zama. Gidan Mr. Bala'iya na cikin gidajen da hukumar kula da babban birnin ƙasar za ta rushe.
Duka gidajen mu da kana gani an sa a location duka. To ina ne suna so mu je? An taɓa yi haka, mun zama awaki ne ko awaki ma na yi masu buka. Amma ga mu nan yanzu nan ko dare ko rana ana sace a zo a yi mana demolition wanda ba daidai ba ne.
A kowane lokaci ƙungiyoyin kare haƙƙin marasa galihu na nuna damuwa da matakin gwamnati na rushe gidaje ba tare da samarwa mutane wani matsugunin ba.
Abin da gwamnati take yi Shine ke jawowa kaga an samu Boko Haram. Shine ke jawowa kaga an samu different different agitation. Inyamurai suna agitating, su ma suna nuna nasu bacin rai. Mutanen mu ma suna faɗa nasu bacin rai. Gwamnati sai ta bari sai damuwa ta zo kamin nan a zuwa nema yaya za a yi.
Hukumomi a Abuja na zargin mutane da yin gini ba bisa ka'ida ba a birnin, wanda hakan ya saɓawa tsarin birnin.
Duk mutumin da yake so ya zauna Abuja, dole sai ya bi ka'idan zama a Abuja. Saboda haka idan ka zo ka zauna inda ba bai dace ba, inda yake ba huruminka ba ne, ka je ka kama wuri ka zauna, dole doka za ta bi kanka. Saboda haka shi yasa kaga muke yin abin da muke yin nan.
Ƙwararre kan harkar gine-ginen gidaje, Injiniya Ali Yunusa, na ganin dole a sauƙaƙa yadda talakawa za su samu filin gini cikin sauƙi.
If government can make it easy
Idan gwamnati za ta sauƙaƙa samun fili cikin sauƙi, zai taimaka sosai. Haka zalika, dole gwamnati ta bunƙasa bincike kan yadda za a zamanantar da gininmu na asali a ƙasar nan.
Local materials that will be less expensive than what we are using today.
Rushe ƙananan unguwanni dai a Abuja ya haddasa karayar arzikin wasu, yayin da ya tilasta wasu komawa ƙauye. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.